Jam'iyyar NNPP ta dakatar da Abba Kabir Yusuf na jihar Kano. Gaskiya ta bayyana. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karon ku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment. Jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Ahmad Ajuji ta musanta dakatar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Muƙaddashin shugaban NNPP na ƙasa ya ce waɗanda suke dakatar da Abba Kabir 'yan barkwancin siyasa ne da ke neman suna. Tun farko dai tsagin NNPP ƙarƙashin shugabancin Major Ogbo ya dakatar da Gwamna Abba na tsawon watanni 6. Kwamitin Gudanarwa (NWC) na New Nigeria Peoples Party (NNPP) ta ƙasa ya musanta dakatar da gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf. NWC ya bayyana cewa babu wani dalilin da zai sa a dakatar da gwamnan daga jam'iyyar NNPP kamar Idan ba ku manta ba, a ranar Talata tsagin NNPP ƙarƙashin jagorancin Major Ogbo ya sanar da dakatar da gwamnan Kano na tsawon watanni 6. Sakataren ya ɗauki wannan matakin ne saboda gwamnan ya gaza bayyana a gaban kwamitin ladabtarwa domin kare kansa kan zargin yi wa dokokin NNPP karan tsaye. Sakataren tsagin jam'iyyar na ƙasa, Ogini Olaposi ne ya sanar da dakatar da Gwamna Kabir Yusuf a yayin wani taron manema labarai a Abuja. Abba a NNPP, mene ne sahihancin dakatarwar? Da yake mayar da martani, muƙaddashin shugaban NNPP na ƙasa, Dr. Ahmad Ajuji, ya bayyana cewa gwamnan cikakken mamban jam'iyyar ne na gaskiya. Yayin hira da manema labarai a Abuja ranar Alhamis, Ajuji ya ce Gwamna Abba Kabir cikakken memba ne kuma mai kishin NNPP wanda ya kai matsayin jakadan NNPP. Yadda ya ɗauko shugabanci da nasarorin da ya samu a Kano abin alfahari ne gare mu, saboda haka babu wani dalili da zai sa mu dakatar da shi. A taƙaice ma dai jam'iyyar NNPP ba ta dakatar da gwamnanmu ɗaya tilo ba. NNPP ta caccaki tsagin Ogbo. Ajuji ya caccaki masu iƙirarin dakatar da gwamnan Kano, inda ya kira su da 'yan barkwancin siyasa, 'yan amshin shata da kuma masu neman suna saboda an yi watsi da su. Muƙaddashin shugaban NNPP na ƙasa ya ce waɗannan tsirarun mutane su ne a baya suka shigar da ƙararraki da dama a gaban kotu suna neman a ba su shugabancin jam'iyya. Ina makomar Ganduje a APC? Mun kawo muku rahoton cewa jam'iyyar APC ta jaddada cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na nan daram a matsayinsa na shugaban jam'iyyar na ƙasa. Mai magana da yawun APC, Felix, ya ce ba za su yi aiki da umarnin kotun farko ba, amma suna tare da hukuncin Babbar Kotun Tarayya. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe dai mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.